بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه.
Bari motsa yana tare.
صدق الله العظيم.
Ina ji sai ka ɗan bar motsa yana nan ga kuma micron nan na kusa bakin ka ƙwarai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum ‘yan musulmi da muka halarta a wajen wannan karatu kuma wajen masallaci na musulmi masu bin alƙur'ani zalla. Na farko muna yau rana wadda take ita ce samedi da turanci ko wadda ta yi daidai da Asabar, daidai da 26 ga wata na 11 shekara 2022, wadda ta yi muwafaƙa da 2 ga watan Jumada Awwal ko wa shekara 1444.
Gaskiya.
Yawa musulmi, a duk lokacin da muka halarci karatun Alƙur'ani to akwai doka wadda Allah ne ya tsara ta gare waɗanda suka halarta karatun nan.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce, kun ga karatun Alƙur'ani abu ne wanda yake da daraja, yake da girma, yake da ƙima. Dalilin shi Allah ya ce muna wa iza ƙuri alƙur'anu, duk lokacin da ake karanta Alƙur'ani. Ɗan uwa ka zo wajen karatu Alƙur'ani, koko ɗan uwa kana cikin gidan ɗakin ka kasa tele ka karatun Alƙur'ani, koko ɗan uwa kana zamme ne a wani waje tare da ekutar cikin kunnen ka kana sauraron karatu Alƙur'ani.
Gaskiya.
Allah ya ce fastami'u lahu, ku nemi saurare zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Sannan sai Allah ya ce wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun. Haƙiƙa idan kuka nemi saurare kuma kuka yi shiru Allah zai ramshe ku.
Gaskiya ne.
Ina kake wanda ana karatu Alƙur'ani kana danna portable? Ina tunanin daga yau ka daina saboda ka ji aya.
Gaskiya.
Kuma saboda kana son aljanna.
To daga yau da ka ana karatu Alƙur'ani, abin da ake so gare ka ɗan uwa, kai shiru ka saurara.
Gaskiya ne.
Saboda Allah nuna muna ma yi cewa inna ma yastajibu allazina yasma'un. Lalle wa'anda suke ji su amsa su ce su aikata abunda ake so su ne wa'anda suke saurare. To kai baka saurara ba, ya za kai ka ji abu? Yalla kana nan ga laihi, malam ya kamo karatu inda kake nan ga laihi. Kai ka je ka yi saurara, kaga baka jin lahin ka dan uwana. To kenan a daga yanzu yawa musulmi duka da muka halarta nan ga, in kana kusan mai hira ce ya bar hira saboda aya. In kana danna portable aje saurari karatu Alqur'ani.
Gaskiya.
Sannan shi Alqur'ani ana karanta shi, bayan haka akwai ta al'ada gare shi wadda shi in ya tashi ba wai kai da ake karanta ma ba, wanda yake karanta ma ma bai bari ba. Cewa wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban, wane ne mafi zalunci kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya? Kaga nan mun tashi muna karatu Alƙur'ani.
Gaskiya.
Akwai wanda ya san fasara yalla ayoyi da ake karantawa, akwai wanda shi bai sani ba. Idan muka tsaya muka yi dubara, muka yi kwana, muka ƙi ganin aya yanda take, to wancan da muka ɗauki alakin shi Allah ya tambaye mu lahira. Kuma Allah ya kira mu ma azalumai, Allah ramma, Allah ya kira mu azalumai in dai ba mu ga gaskiya ba.
Gaskiya ne ba.
Sannan sai kuma bayan haka nan kai wanda ake karanta ma sai Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wancan alif lam mim ku saurara. Zalikal kitabu, wancan littafi ana nuna maka abu ne kamar gashi can mai ana magana da Alqur'ani ne.
Gaskiya ne.
Aka ce la raiba fihi, ba kwankwanto a cikin shi. Sannan sai aka ce hudan lil muttaqin, shiriya ne shi gare waɗanda suke jin tsoron Allah. Ina tunanin ɗinnan masu jin tsoron Allah ne ko?
Gaskiya.
To Qur'ani Allah ya ce shiriya ne gare ku. Sannan kuma ya ce in ana aka karanta ma shi, to wai kai tunanin cewa wannan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kai ko ya yi sauran shi ne da sauransu, in dai aya ce karanta daidai, to Allah ya ce ka yi kwankwanto.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shimfiɗa ce kaɗan. Za karatun da za mu yau shine ƙoƙari a cikin addinin musulunci. Wanda aka ce maka ƙoƙari, kuna jira ce muka kalmar jihadi a cikin addini. Jihadi ba ka tashi ka je kashe wani ba, a ba ka tashi ka je kashe wani, a'a, saurara a cikin Alƙur'ani. Allah shi da ya zo da farko, in ka je cikin suratu Haji, ƙarshen sura zaka samu Allah ya ce wa jahidu, Allah ramma.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah ya ce wa jahidu fillahi, ku yi ƙoƙari a cikin Allah, ma'ana ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah. Haƙƙa jihadihi, matuƙar ƙoƙarin shi.
Gaskiya.
Yanda za a ce kai wallahi wani ya kai matuƙan mai ƙoƙari. To haka Allah yake so uwa.
Gaskiya ne.
Kuma kun gani cewa kai wa jahidu kamar umarni ne aka ba ku.
Gaskiya.
Kamar in ce Allah ran Malam Musa tashi tai misali.
Gaskiya.
Umarni ne aka ba ku ku masu imani. Aka ce ku yi ƙoƙari a cikin hanya, ku yi ƙoƙari a cikin hanya Allah kuma matuƙar jihadi. Sai ga muku dalili, sai ce huwa ta ba ku. Allah shi ne wanda ya zaɓe ku.
Gaskiya.
Kamar kuna cikin mutane ne gudan da yawa, sai Allah ya tsamo ya ce Allah ran Malam Musa, Allah ran ma Isaka, Allah ran ma wani, ku taso ku na zaɓe ku ne, ku zo kuma addini na ƙoƙari.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Haka ne Allah ya muna. Sannan sai Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min karaj. Allah bai sanya gare addinin wanda ya hauda mu kanshi ba, wanda ya zaɓo mu ya hauda mu kanshi, bai sanya mana kunci ba.
Gaskiya ne.
Ƙoƙarin nan da za a yi, in ƙoƙarin yana so ka bada kuɗi ne, to in baka da kuɗi Allah bai kallafa maka ba. A'a, ƙoƙarin na ana da buƙatar wani abu can daban, kai baka da shi, Allah bai kallafa maka. Saboda sai Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wusaha.
Allah baya kallafa ma rai sai dai iyawarta.
Gaskiya.
Kaga ce muna akai ku yi ƙoƙari a cikin hanya Allah, ku matuƙar ƙoƙari.
Gaskiya.
Matasa ne nan tare da gabana, matasa da ku Allah yake magana.
Gaskiya ne.
Kuma wanga lokacin ne za ku iya taimaka ma addinin musulunci, ba lokacin da kuka yi la'asar ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Lokacin da in kuka zama ga madan can, ga madan can, ga madan baya, ga madan hagu, ga yaran nan sun zo sun gewaye ku.
Mm.
A lokacin ku da tunaninku yaya za ku ci da yaran nan, yaya za ku yaran nan ku tarbiyyantar da su, a lokacin ne kuke tunanin za ku iya taimaka ma addinin musulunci.
Bashi bashi.
Ba lokacin nan ba ne uwa.
Gaskiya ne.
A yanzu ne da kake da ƙarhinka, kake da lokaci, za ka iya ka ba addinin musulunci gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma gudunmawa a cikin addinin musulunci, akwai abubuwa da dama da Allah ya nuna muna na falala ce da zaka samu. Sannan in ka ji in muka ƙara shiga cikin surata Ankabut aya ta 69 da tara, Allah rama, Allah ya ce wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya ce wallazina jahadu fina, lalle wa'annan da suka yi ƙoƙari a cikin hanyarmu. Wallazina jahadu fina, wanda suka yi ƙoƙari a cikin, ma'ana Allah ya ce fina a cikin mu, amma yana magana ne biskan ga hanyar shi. Sai ya ce lanahdiyannahum subulana, lalle sai mun shiryar da su hanyar mu.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗaukan man kan shi ne kamar alƙawali da tabbat idan kuka yi ƙoƙari a cikin hanyar shi, to wallahi shi ko ya ɗauka ne da sai ya shiryar da ku saman ka wannan hanyar tashi.
Gaskiya ne.
Ina tunanin nan da dama mun muka je sallah muna karanta Fatiha, saboda cikinta muna karanta neman Allah ya shiryar da mu hanya da take miƙaƙa ko. To Allah ya ga mana ga abin da zai sa ka shirya saman ka hanya daidai.
Gaskiya ne.
Kuma kun san wani abu, ku diba inda Allah ya ce la nahdiyanahum, lalle sai mun shiryar da su. Sannan kuma akwai al'ada ga Allah, shi Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari yawa.
Gaskiya ne.
Idan ka yi tsakaninka da Allah, tabbat ka san ka yi, to Allah shi ma sai ya baka. In ka yi tsakaninka da Allah, ba ka yi ban saboda Malam Musa ya ga cewa ka yi daidai ya yaba ka, ba haka ba. Ka yi tsakaninka da Allah da uwana. In ka yi tsakaninka da Allah, Allah shine ɗaukan makan shi alƙawari sai ya shirya da kayan shi. Sannan sai Allah ya ce wa inna Allah, lalle Allah lama'al muhsin, yana tare da masu kyautata. In kana cikin mai kyauta, to duk inda kake duniyan nan ka ta Allah na tare da kai.
Gaskiya ne.
Kaka ce na bar masallaci shikenan nan ne Allah yake, a'a, ba nan ba, har can ma akwai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma in ka zama mai kyautatawa, to Allah na tare da kai, kuma Allah na tare da kai ɗan uwana, rinjaye za ka yi. Sannan kuma in muka ci gaba a cikin ayoyin da ke nuna maka falalata jihadi a ga hanyar Allah, sai Allah ya ce wa man jahada fa inna ma
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Ina kake kai mai tunani aka ce kai ƙoƙari a cikin hanyar Allah, kana tunanin wai ƙara Allah ne kake? To saurara ka ji yadda Allah ya ce a cikin suratul Ankabut aya ta 6. Allah ya ce wa man jahada, duk wanda ya ƙoƙari, aka ce duk wanda baka hita ba kana ciki. Fa inna ma, abun sani, jahidu li nafsi, yana ƙoƙarin nan ne kan kanshi, kanka ne kake ma na aiki.
Gaskiya.
Dan uwana, idan ka yi ƙoƙari cikin hanyar Allah, kanka ne kama shi, ba kowa ba.
Gaskiya. Ƙwarai.
Sannan idan ka gane cewa akwai wanda Allah yake cewa man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, duk wanda ya zo da kyaukyawa mai kyau, Allah zai bashi 10. Misali kana dala 100, ana so jihadi na kuɗi, misali na ɗauka ma karatu daga ba zai zo maka, ana son ka ba da, ana kana dala 100, ka je kayan ka horce ko ka je kayi siraj, ka samo dala 100 cikin aljihu, aka zo aka ce ana neman taimako a biskan ga addinin Allah, ka ɗebi dala 10 ka ba da, ɗan uwana, ba 10 ba ne yanzu, ta koma dala 100. Ɗari kin nan ma bata tsaya ba, ta koma 180 da goma. Amma 80 da ke goma ke hannunka, 100 na gun Allah. Kuma ɗarin nan babu inda sai dai in kai ka ɓata ta, tana can gun Allah aje.
Gaskiya.
Dala 100 ba kai tunani dala 10 ta ja maka riba mai sauƙi. Ina kuke masu kasuwanci? Ga wurin da za ku samu riba, riba mai yawa, kuma wadda gobe idan kuka je lahira za ku samu ta. Amma ka kai tunani an ce maka za ka samu riba, ina kake sarkin business? Kai tunanin kana sa Allah 100 yanzu yanzu ka samu jika 5. A ba haka ake Ba haka ake nuni ba.
Gaskiya ne.
Ana nuni wannan la abu ne mai kyau ka zo za ka same shi gobe ga Allah. Kaga sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah na gani ya mawadaci ne anil alamin, daga halittar shi duka.
Gaskiya ne.
Allah ya wada shi wadatacce ne, ba wai yana buƙatar kuɗinka ba ne dan na je sai kosai, ba yana buƙatar kuɗinka ba dan na je ba wani talaka da ke can ƙauye. A'a, kawai ya ce ka taimaka ma hanyar shi ne saboda ya baka lada. Sannan kuma in ka ƙara gaba sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku amsa mana ko ba ku ba ne?
Na'am.
Sai Allah ya ce amma ku gane, aminu billahi fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri allazi anzalna.
Wanda suka yi imani da Allah da manzon shi, sannan da haske wanda ya sabkar Alƙur'ani kenan. Sai Allah ya ce in tansurullaha, idan kuka taimaka ma Allah, shi ko Allah yansurkum, zai taimaka muku. Ina kake mai son taimako? Ina ɗan boko mai examen? Ina kake ɗan kasuwa mai kasuwanci? Ina kake mai wani jaraba, wani business, duka sauransu zaka ji. Allah ya ce in ka taimaka mishi, ka taimaka ma addini shi, zai taimaka maka. Ba kana so ka zan premier class ba, ima Allah aiki.
Gaskiya ne.
Taimaka ma Allah. Ba kana so kasuwancin ka ka rinka ga yana haɓaka ba, ima Allah aiki.
Gaskiya ne.
Sannan sai Allah ya ce wa yusabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadigan ku. Kun sai ina biskan ga addinin shi.
Gaskiya ne.
Yawa musulmi, wannan falala tana da yawa, wallahi tana da yawa.
Gaskiya.
Kai ayar waga kaɗai aka tsaya muna ya isa, balle sai da aka jero muna ayoyi wajen uku muka jero, saura za su zo daga baya.
Gaskiya.
Sannan kuma muna ta maganar jihadi, muna ta maganar ƙoƙari a cikin hanyar Allah. To ƙoƙarin nan ku gane akwai kala biyu. Kala biyu ne. Akwai ƙoƙari wanda za ku tashi ku je ku ɗauki makamai ku yaƙi arna, wanda babu shi yau.
Gaskiya.
Kaka ce mun ce a ka ɗauki sanda ka je ka ce wani sai ya yi imani, a'a ba mu ce ba.
Gaskiya.
Babu shi yau. Sannan in ka shiga Qur'ani zaka gane shi inda Allah yake cewa wa qatilu ma la takun
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, hatta kasance babu wata fitina, babu wani kafirci, shi ma'anar karatun, babu wani ta'addanci, wa yakuna dinu kulluhu lillah, addini ya kasance kawai na Allah ne.
Gaskiya.
Allah ce fa inin hau, idan suka hannu, fa inna Allah bima ya'maluna basir, da lalle Allah da abun da suka aikata Allah yana gani.
Gaskiya.
To yanzu na ga muku akwai yaƙi na bikin shine wanda za ku tashi ku je ku rinƙa yin wa'azi, ku je cikin ƙauyuka, ku je cikin garuruwa, ku je birane da dama, ku je ku nuna ma mutane ga abun da Allah yake so. In za ka gane wannan alarama inda Allah yake cewa a can cikin Suratul Furqan aya ta 52 inda Allah yake fa la tudil kafirin.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce fala tudil kafirina, manzo Allah kada ka ma kai ma kafirai da'a kamar kai. Sannan Allah ya ce wa jahidhum, ka yaƙe su, ka yi ƙoƙari ka yaƙe su bihi da shi jihadan kabira, yaƙi wanda yake mai girma. Menene kana so ka gane cewa ya menene ake ma magana wa'azi ci akai bihi da shi?
Gaskiya.
Kana tunanin da shi sandaka? Kana tunanin da shi addaka? A'a, da shi Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Kaga shi Alqur'ani ba abu ba ne wanda zaka je ka make mutum, a'a, abu ne da zaka je kai wa'azi ka ja hankalin mutum gare shi. To kun ga uwa musulmi, mu a lokacin da muke cikin shi yau na wa'azi ke gaban mu, sai mu tashi mu kokarta. Ina kuke Allah majirai? A kokarta ayi karatu.
Gaskiya.
Ayi karatu a sa Alqur'ani, ku iya larabci, balaga, saru, ga su Malam Musa nan za su ga muku duka, ku iya ku san su, a je a yi da'awa mutane su sa Alqur'ani.
Gaskiya.
Kun sa akwai bambanci da shi yaƙi wanda zaka je da takobi da yaƙi wanda zaka je da Alƙur'ani. Misali, shi yanzu na takobi, ina ɗaga ma takobi gaban ka in ce in baka yi imani ina sare ma wuya, reda za ka yi.
Gaskiya.
Da na ɗaga wurin kawai ka ce kai wa ni dan nan ba na reda bane dan kai sare min wuya.
Gaskiya.
Amma in Qur'ani na je na ja hankalinka na nuna maka, in zuciyarka ta raida ko tata ne ka raida.
Gaskiya.
Shine bambancin sai uwa. To sannan yana da kyau mu gane inda ka san da cewa ga jihadi mu wanda muke cikin shi, to dami dami ake yin jihadi. To dan mu gane wannan sai Allah ya yi muna shi ta dalilin kamar kasuwanci da mu da shi. Yace yana da buƙatar wani abu gare mu, mu ma zai ba mu wani abu. To inda zaka gane wannan, mu shiga Alƙur'ani cikin Suratul Safi aya ta 10, Allah rama Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani. Sai Allah ya ce hal adullukum, shin kuna so in shiryar da ku, in nuna muku, ala tijaratin, akan kasuwanci wanda shi kasuwancin nan tunjiku min azabin ali, zai tseratar da ku da azaba wadda take mai raɗaɗi.
Allah ramma, ina da yaƙini kana sallah ne saboda kana tsoron azaba.
Gaskiya.
Kana yin azumi ne saboda kana tsoron azaba.
Ƙwarai.
Kana yin sallah saboda kana tsoron azaba.
Gaskiya.
Kana barin ɓatanci da Allah bai so da shan giya da sauransu.
Gaskiya.
Ba don komai ba don ka shiga aljanna. To saurari Allah ramma. Ga kasuwanci wanda Allah ya riga ya sa shi ne, kuma Allah bayan mun gaye shi, inna Allah la yukhlifu mi'ad wallahu yaqulu al-haqa.
Gaskiya.
Allah shi ke faɗin gaskiya. To wannan maganin da Allah ya sai dai in kai ka bata shi, Allah bai bata. Kaga ya kira ka mai imani, yace kana so shirye da kai kan kasuwanci. To mu saurari kasuwancin gaba. Allah ramma, Allah ya ce tu'minuna.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, abu na farko kenan, wa rasulihi, kuma da manzan shi.
Gaskiya.
Sannan Allah ya ce wa tujahiduna, kuma ku yi ƙoƙari. Kun ji tun baya mun zancen ƙoƙari ko mun kafala da dama da take ƙoƙari yake da ko. To sai Allah ya ce fi sabilillahi, a cikin hanyar shi, hanyar Allah kaɗai. Sannan Allah ya ce bi amwalikum. Uwa, ko da ba mu so a yi zancen kuɗi ba, sai mun yi haƙuri. Addini yana da buƙatar kuɗi don ya ci gaba. Sai Allah ya ce bi amwalikum, da dukiyoyinku. Kana da kuɗi dan uwa, kakkai rowa, zo ta mu kama addinin musulunci da su. Ya sannan ku da zakaran kalla. Sannan kuma Allah ya ce wa anfusikum, da kawunanku. Kanka, ba wai ka ba da kuɗin ba kuma ka je ka ɓoye, a'a, zo da kanka.
Gaskiya ne.
Ka ba da kuɗi kuma ka zo an yi jihadin da kai. Wannan kasuwanci, ka kuma cewa kasuwanci ne da Allah ya ce muna in muna so, kasuwanci ne nuna muna in muna so mu tserata daga azaba wannan mai daɗaɗi. Kan ga na farko imani da Allah, kada kai suke ka haɗa Allah da wani, imani da shi shi kaɗai. Sannan ya ce wa rasulihi, da manzan shi. Kaga wani waje sai ya ce wa nurin lazi anzalna. Sannan kuma sai ya ce wa tujahiduna, kuma ku yi ƙoƙari fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, anfusikum, da kawunan.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce zalikum, wancan inku kasuwancin da aka gama duka, khairul lakum, shine yake zama alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. Wa in ka san menene alkhairi gare ka, to wancan shine alkhairi.
Gaskiya ne.
Yawwa musulmi, ashe akwai aiki gare mu da muke ƙoƙari muna zuwa wa'azi, muna sauraren karatu wajen malamanmu, muke zuwa makarantun ne muna ɗaukar karatu dan mu sa abin da Allah yake so mu bari, kuma mu sai abin da Allah yake so mu yi. Ashe akwai ba haka na akwai dalili, akwai kasuwancin da idan muka yi shi zai ba mu dama wannan duka.
Gaskiya ne.
Kuma ku kuma ce in tansurullah yansurkum, baya karatu da muka yi. Sannan to yanzu kaga da ai muna zancen sai Allah ci gaba, alarama ya gafir lakum.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce kun ga wancan kasuwancin da aka gaya muna idan muka yi shi, mai abun da ake so a ciki, mu abun da ake so gare mu imani da Allah da manzon shi da ƙoƙari a cikin hanyar Allah da dukiyarmu da kuma kawunan mu. Ko Allah ya ce bayan wannan kuma gashi ya gafir lakum zunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Sannan sai Allah ya ce wa yudkhilukum, kuma zai shigar da ku jannatin, a cikin gona wadda aljanna kenan, tajari tana gudana min tahtiha, a ƙarƙashinta, al-anharu, ƙoramu. An sha karanta mana shi can baya, ƙoramu, zuma, madara, duka suna nan. Sannan sai Allah ya ce wa masakina, da mazamnayye ɗayyibatan, da daɗa, fi jannati adin, a cikin aljanna ta zama. Aljanna ta zama, ɗan uwa, al'adar mutum ya zama ya gaji ne.
Gaskiya.
Ka gaji, in ka zo ka zama to hutu ne kake ko? To ita ma na aljanna ke hutu ne. Wannan alƙawari ne da Allah ya muna. Sannan Allah ya ce zalika, wancan, alfawzu, rabo ne, al'azim, wanda yake mai girma. Sannan kun ga mun ce ƙoƙari gare hanya Allah yana da buƙatar abu guda biyu: yana da buƙatar dukiya da Allah ya baka, kuma yana da buƙatar da ka zo da kanka.
Sannan in kana so ka gane haka, akwai wurare da dama da Allah ya ja hankalinmu. In kamar muka shiga cikin Suratul Hadidi aya ta 10, inda Allah yake cewa wa malakum alla
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من
Man anfaqa.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقتل وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
وقاتل. Wa kullum Allah ya ce wa malakum, ni ke gare ku yawwa, Allah tunfiqu, da ba za ku ciyar fi sabilillah cikin hanyar Allah. Sai Allah yake ga muna walillahi mirasu samawati, gadon sammai da ƙasa, wal ardi da ƙasa, duka nashi ne.
Gaskiya.
Allah ya baka arziki da uwa, ka kai tunanin cewa wannan arzikin ya dawwama ne.
Gaskiya ne.
Zaka mutu, Allah ne zai gada wannan abu. Kenan me ke gare ka da baka iya ba da? Allah ke tambaya. Sai yake ga muna la yastawi minkum, bai zama daidai da gare ku, man anfaqa, wa'anda suka ciyar da dukiyar, man wanda anfaqa ya ciyar da yar ciyar min qabli, tun gabani alfatihi, gabanin budi, mana gabani a ci maka da yaƙi misali.
Gaskiya ne.
Yawa wa ƙatar kuma yaƙi. Kamar misali zan ɗauka muna ga malumin muna shekaru da dama sun yi gwagwarmaya, an sha zagin su, an sha, amma a tsoratar da su za a kashe su da dama, mai basu bari ba. Suka sa dukiyoyin, suka je wurin karatu, rediyo suka sanar, suka zo suka zamma da kayan karatu, suka sa mikro suka sanar, suka yi ta ƙoƙari a cikin hanyar Allah.
Gaskiya ne.
To Allah yake so ya nuna mana, kun gan su, misali ne aka ɗauka maka, ba ta zama ɗaya abu wanga, ba ta zama ɗaya da su.
Gaskiya ne.
Allah ya ce gaba ula'ika azamu darajata min allazina anfaqu. Allah sai ya ce wa'ancan Allah ya ula'ika ga su can a'azamu darajata, Allah ya girmama lada, la girmama daraja min allazina anfaqu, daga wa'anda su ko suka ciyar min ba daga baya. Misali ku da kuka zo kuna nan ga dan taimaka ma addini, su Malam Musa sun ce a ja a sai wannan, a ji a siyon ga mikroki, a ji a ci wannan duk ƙoƙarin da kuka yi ba ta zama ɗaya da wa'ancan malaman da suka yi. Misali na aka ɗauka muku.
Gaskiya ne.
Sannan sai Allah ya ce wa qatalu, kuma suka yi kuka yaƙi da ku ake, wa kullan dukkan su Allah ya ce wa'adallahu wa kullan wa kullan wa kullan dukkan su wa'adallahu husna, Allah ya musu alƙawarin mai kyau.
أو كلا وعد Aw kullan
Kaga ku da kuka zo kuka tarro teren da ja an share shi babu ƙazamta, kuka hau kuna ƙoƙari, da malaman da suka zo su ma suke nan ga ƙoƙari, suka yi ƙoƙari tun gabanin mu mu zo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Allah ya ce gaba ɗaya Allah ya yi muna alƙawarin mai kyau.
Gaskiya ne.
Kuna gani, Allah ya muna alƙawarin mai kyau. Kenan abin da ake so ka gane ɗan uwa, ciyar da dukiyarka kana da bayan ka tado sun yi gwagwarmaya ba abu ne da ake so, kuma ba wai wani ƙoƙari kai saboda akwai wanda suka gyasa ka. In kana tunanin cewa kai wai dukiyarka ba kai bara, akwai wanda suka yi ƙoƙari. Kenan ɗan uwa musulmi, ka zo ka ba da deja teren yana hoƙe ya shirye babu ƙazamta, shine ake so gare ka ɗan uwa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Sannan sai Allah ya ce wallahu Allah bima ta'maluna, da abun da kuke aikata kabirin mai labari ne. Duk abun da kake aikata, rame cikin saman birni, saman mota, cikin sama, duk inda ka je ka aikata abu, Allah da labari yake kenan.
Gaskiya ne.
Da haka ka san abun da zaka aikata.
Gaskiya.
Sa'annan kuma aya wata ta biyu cikin Suratu Muhammad aya ta 38, sai Allah ya ce ha antum
Gaskiya ne. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Allah ya ce ha, ku saurara, antum ku, ha'ula'i wa'ancan, tu da auna litunfiku, ana kiran ku da ku zo ku ciyar fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Amma Allah ya ce fa minkum, daga cikin ku, may yabkal, akwai wanda rowa yake.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ana kiransu su zo su ba da dukiyoyinsu a taimaka ma addinin musulunci ya ci gaba, a su rowa suke yi.
Gaskiya.
To sai Allah ya ce ku sani kai wanda kake rowa, saurara ka ji. Sai Allah ya ce wa may yabkal, duk wanda ya rowa, fa inna ma yabkalu an nafsi, yana rowan nan ne kan kansa.
Gaskiya ne.
Ka kuma ce baya an karanta muna da cewa inda Allah yake cewa man sha'a bil hasanati falahu asharu amsala.
Falahu amsal.
Karatun mu na ba in kai ma Allah ƙoƙari a cikin hanyar shi, Zai baka lada kuma zai lunka shi, ya ce maka 10.
Gaskiya ne.
Wannan misali na ɗauka muku, wanda ya yankan warce ya zo lashi 100, dala 10 ya ba da, ya samu 180 da 10.
Gaskiya.
100 wurin Allah, ga hannun aljihun shi 80 da 10.
Gaskiya.
Sannan kuma sai Allah ya ce wa mai yabkar fa inna ma yabkalu an nafsi ko wallahu al-ganiyyu, Allah shi ne mawadaci.
Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara.
Wallahu Allah al-ganiyyu shine mawadaci. Wa antumul fuqara, ku talakawa ne. Ina kake mai sa baka son ka taimaka? Allah ce kai talaka ne. Ta Allah, kai talaka kike so ka kima Allah aiki. Ta Allah.
Gaskiya ne.
Allah shine mawadaci, kai talaka ne. Sannan sai Allah ya ce wa in tatawallaw.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
Allah ya ce wa in tatawallaw, idan kuka juya, an ce ku zo ku ba da dukiyoyinku ga hanya Allah, kuna rowa, kuka juya, kuka ku ganin kama ana son dukiyar ku ce, a'a ba ku so ku ba da. Yau da dama gashi nan inda shaidan baya karatu mu zai zo gaba, ba ka so ka ba dukiyar sosai. Allah ya ce ba ce ka tahiyarka.
Gaskiya.
To sai Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wa'ansu mutane wa'anda su qauman ghayrakum, wanda ba irin ku ba ne.
Gaskiya.
Can wani waje Allah yake ga mu na yuhibbu wa yuhibbunahu azillatun alal kafirina azillatun alal mu'minina a'izzatun alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakafuna lawmata la'im.
Gaskiya ne.
In kuka tahi ku kuna tunanin cewa ba ku son taimaka ma addinin musulunci, kun tahi ko ana neman ku da kuɗi kun tahi ko, to sai Allah ya ce zai zo da wa'ansu wanda su suna Allah yana son su, kuma Allah su ma suna son Allah.
Gaskiya.
Sannan kuma su wa'annan mutane kin suna ma tawadi'u, rayuwa mai kyau, natsuwa suke gare masu imani ƴan uwansu. Amma mi kafirai tsanani suke, ba su tausaya mu kafirai.
Gaskiya ne.
Sannan sai Allah ya ce suna ƙoƙari a cikin hanya Allah, ba su tsoron zargin wani mai zargi.
Gaskiya ne.
Zargin su zaka yi, ba su tsoron wannan zargi. Ce kai shi wani wai bai ma tunani ko wannan kuɗin nashi in ya je sa su cikin business kaza su kame kaza, shi je zuba ga wancan wuri kaza da sauransu. Su wannan duka ba ta kai gare su.
Gaskiya.
Ba su zargin wannan mai zargi, ba su tsoron zargin mai zargi, ka zarge su duka wannan ba tsoron shi. Kaga da ka je ƙara ma ka tsaya ta gyara ka.
Gaskiya ne.
Saboda in ka je ma wa'ansu za su to wanda ba irin ka ba ne. Sannan sai Allah ce sun mala'ikunu amsalakum. Sun mala'ikunu amsalakum. Su annan da za su towa ba su zamo irin ku.
Gaskiya ne.
‘Yan uwa, taimaka ma addini da kuɗinka abu ne wanda yake da kyau.
Gaskiya.
Ka tashi kai ƙoƙari ka taimaka. Yau misali za mu ɗauka a cikin abun da addini yake da buƙata, kama makarantun ne karatu. In kuna so ku yaɗa addininku na musulunci, dole ne sai da karatu. In ba ku da karatu, ba ku iya yaɗa addinin na musulunci. Yau Allah baka kuɗi, buɗe wurin da za a je a karantar da almajirai su san alƙur'ani, su tashi ma Allah aiki.
Gaskiya.
Yau kuma an wuce yadda za ka zo kamar misali makaranta a shinhiɗa tabarma almajirai su to su zama. A'a, yau école ce ke da kwai, class ce ke da kwai wadda za a sa da tabulkin zama ana karantar da su, kuma aji aji ake musu.
Gaskiya.
Masu imani, matasa ku da ke gabana, aikin nan namu ne.
Gaskiya.
Tsoyin musu sun yi la'asar, ƙoƙarin da suka yi Allah ba su ladashi.
Amin.
Amma ba muna nan su tai ba, muna buƙatar saboda in suka tai wahala za su bar mu da ita. Su ne malaman namu fa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Muna da buƙatar makarantun ne wanda za a zo aji aji ne, a zo a ga class wanda za ka zo karantar da malami ya zo ya karantar da ɗaliban shi. Amma yau da dama in ka diba karatun namu, wani lokaci sai ka ga uwaye ba sa son tura yaran masu makaranta.
Gaskiya.
Kuma in ma ka tura makaranta, malamin da kake tsare ya koya musu ba kai mai komi. Yawwa, wai kuɗin nan da ka bashi ba ka bashi kuɗin karanta da ɗanka ba ne ha.
Gaskiya.
A wannan sadaka ce kamar. Saboda kaga in kana so ka gana haka na koma da aka ce in za ku gana da banzan Allah ku kaddamar da wanga bai ne dai na juwakum sadaka.
Gaskiya.
Ku gabatar da sadaka gabanin ku gana. Kana tunanin kuɗin da ka ba da amsa da manzo Allah zai baka ne?
A'a.
Kana jin ka biya amsan ne?
A'a.
Ba haka ba ne.
Gaskiya.
Malamin da ke koya ma ɗanka karatu, wallahi mutum babba ne. Mutum ne wanda ke da daraja a cikin rayuwarka, wanda ya kamata in zaka kula babban mutum ka kula da shi ƙwarai.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Yanzu misali ma inda zaka gani yaro za a kai wa makaranta ya wata guda bai iya alhamdu ba, ya zai iya alhamdu?
Gaskiya ne.
Kai uba ka je da ka samu kuɗi cikin gida ka kai mamashi, sai su kana kaca ka bar malami.
To.
Malami shi kana tunanin laka zai ci, ƙasa zai ci?
A'a.
A'a, ba ta yiwa da uwa.
Zai ci.
Gaskiya ne.
Ka kai ɗan nan ka makaranta ya yi wata ba iya alhamdu ba, kai layinka ne wa. Malam shi ma da iyali yake, yana da buƙatar ya ci da iyalin shi. To kai kana tunanin yanda zai tunani ya ci da iyalin shi, ya zai bashi dama ya karanta ɗanka? Inda kana bashi kuɗi ba natsuwa zai samu ba. In kana zo ka taimaka mishi. Kuma muna ƙara maimaita, wai kuɗin nan da ka bashi wai ba ka biya shi aikin shi ba ne. A'a, wannan sadaka ce ka je ka bashi wanda za ta ƙara mishi natsuwa. To yanzu matasa akwai abu guda gaban mu. Makarantun nan ya kamata mu kama jiki, mu samu wuri. Muna da na farko ga wani makaranta nan gina ce, mu samu mu gyara, ga tabulo gare mu, mu koya ma almajirai karatu, a sa tabul wanda za a zo a koya ma almajirai karatu.
Gaskiya.
Su san Allah, da nan ne za a samu. Yanzu ko ka zo kun gina masallacin ne, ko kun zo kun gina wuri da dama wanda za a da'awa, in babu masu karatu ba ta yi.
Gaskiya ne.
Kenan dole ne ‘yan uwa mu tashi mu karatu. Kuma ku gane wani abu, shi wa'azi da aka ce a yi ba wai an ce kowa da kowa ba ne sai ya wa'azi. A'a, in ka san karatu kana amfanin kanka, kana amfanin iyalinka, kuma za ka amfani wannan kusanka.
Gaskiya.
Sannan kuma ga masu yin wa'azi suna ta ƙoƙari. Alamu lokaci yayi ko? To wannan karatu za mu sa mishi kashi na ɗaya. Akwai karatuka dama da ya kamata mu yi na gaba. To dai insha Allah gaba za a yi kashi na biyu Allah reda. Sannan kuma ƴan uwa akwai ta alaranmu da bai kamata ka kashe ba, saurara inda Allah yake cewa qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsi wa man amiya fa alaiha. Haƙiƙa basira ta zo muku, abun lura ya zo muku daga mai renonku. Duk wanda ya tsaya lura, ya tsaya ta yi tunani, ya natsu ya gane, to fa inna ma man absar li nafsi, yawwa yayi dan kansa ne. Wa man amiya, kuma duk wanda shi koyi makabci ya ki tsaya dai misali kin, to alaiha akan ita wannan ranna. Don da haka za mu ci uwa sadaqallahu lazim. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada gaba ɗayan mu. Wanda muka yi kuskure ta dalilin karamcin ilimi, ta dalilin kuma ga malaman mu gaban mu, ka san idon malaminka gaba almajiri abu ne mai nauyi. Kuma za mu ce Allah ya saka ya musu da alkhairi ya uwa, saboda wallahi malaman nan sun yi ƙoƙari. Kun ga ta dalilin su ne muka tashi muka ce muku wani abu kaɗan. Allah ya sakan ya musu da alkhairi, Allah ya samu zuri'ar su albarka, Allah ya haɗa mu gaba ɗayan mu a cikin gida aljanna. Ga wanda suka halarto da kuma wanda duk ba su halarto ba, muna fata zuwa gaba mu gane su nan tare da mu. Da haka zan ce salamun alaikum.